Kuma duk abun da za mu aiwatar, Allah Maɗaukakin Sarki yana da alaƙa da wannan abun da za mu aiwatar ɗin. Amma sai ya zama na cewa yanzu maganan mu shine, tunda kenan mu da ayyukanmu duka muna cikin sha'anin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma tambayan shine, yaya aka fahimci, yaya malamai suka fahimci alaƙa da dangantaka da ke tsakanin ayyukan bayi da kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki? To anan bayani akan wannan matsala ɗin, fayyace wannan fahimta ɗin, sai ya zama na cewa malaman musulunci sun rabu gida uku. Wasu malaman suka tafi akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki komai da ya shafi ayyukan bayi shi yake aiwatarwa. Don haka bawa ba shi da wani abu a cikin ayyukansa face kawai shi hanya ne na samar da wannan aikin. Ma'ana shi muhalli ne na samar da wannan aikin. Eh, da gaske kai ne ka ci abincin. Kai misali, in muna so mu misalta, makaranta ta farko yadda take ganin ayyukan bayi da ayyukan da duk muke aikatawa shine kamar mutum ne da cokali. Mun sani cokali ba shi yake cin abinci ba, la, mutum ne yake ci. Sannan cokali ba shi yake ɗebo abinci ba, la, mutum ne yake ɗebowa. Menene aikin cokali? Cokali hanya ne, cokali sanadi ne, cokali muhalli ne na ɗebo abinci. Ta yadda za mu ga cewa ba dan mutum ba da zai riƙe cokalin ya ɗebo, ba yadda za a iya zama na cewa cokali ya ɗebi abinci. Don haka in muna so mu fito mu fahimci alaƙan ɗiban abinci da cokali, a nan za mu ce a haƙiƙa mutum ne yake ɗiban abinci, amma abun da ya yi amfani da shi wurin ɗiban abincin shine cokali. Kamar yadda rubutu misali, in mutum rubutu da muka sani, wane ne mai rubutu? Mutum ne mai rubutu, amma da haka ba bairo ba ne mai rubutu, amma bairo sanadi ne, hanya ne, muhalli ne, shine abun da aka yi amfani da shi wurin rubutu, amma ba shi ne mai rubutu ba. Ma'ana ba shi yake rubutawa ba, mutum ne yake rubutawa. To wasu sai suka fahimci cewa a fahimtansu, a mahangansu, alaƙan ayyukan bayi da Allah Maɗaukakin Sarki shine Allah shine mai gudanar da duk wani aiki da kaga bawa ya aikata. Duk wani abun da kaga ya faru, to Allah ne ya aiwatar da shi. Amma shi mutum kawai nasa shine mene? Shine muhallin da aka yi amfani da shi wurin samar da wannan aiki ɗin, daidai yake da cokali, daidai yake da bairo. Kamar yadda bairo ba shi yake rubutu ba, mutum ne yake rubutu, tunda bairo shi kadai bai isa ya rubutu ba. Amma bairo ya zama muhalli, abu ne da aka yi amfani da shi wurin rubutu. Haka mutum suke gani. Allah Maɗaukakin Sarki yana amfani da mutum ne wurin aiki, amma aikin ba na mutum ba ne, ba mutum ne mai aikin ba. Haka nan misali cokali, kamar yadda mutum ke amfani da cokali, haka Allah Maɗaukakin Sarki ke amfani da mutum wurin gudanar da duk wani aiki da ya faru a wannan samuwa ɗin. Da haka mutum, wa iyadu billahi, duk wani abun da ya aikata, mai kyau ne ko mara kyau, duka wannan yana komawa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine ya aikata, mutum kawai hanya ne. Da haka za mu zo mu yi bayani akan wannan, wadda shine ita ce wannan makaranta, ita ce makaranta ta farko. Muna da makaranta ta biyu wacce take ganin cewa la, Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da alaƙa da aikin mutum, ko ta nesa ko ta kusa. Ya halicci mutum, ya ba shi ikon da zai iya yin aiki, ya rabu da shi. Baya sa masa hannu a cikin aikinsa, baya sa masa baki a cikin aikinsa, baya masa shishigi a cikin aikinsa. Kawai duk abun da kaga ya faru a wannan samuwa ɗin na ayyukan halittu, to halittu su suka yi wannan aikin, ba ruwan Allah a ciki. Ta nesa ko ta kusa, ba shi da alaƙa da aikin bayi. Tunda ya halicce su, ya ba su dama su yi aiki, kawai su suka yi. Don haka shi yasa marar lahira zai hukunta su, saboda mene? Su suka aikata aikin su, ba ruwansa a ciki, ba hannunsa, ba amincewansa, ba yardansa. Duk abun da ka aikata, duk abun da zaka aikata, ka je ka aikata, ba ruwansa, ba hannunsa. Wannan ita ce makaranta ta biyu. Makaranta ta uku kuma suka ce la, wannan ba daidai ba ne. La na farko yake gaskiya, wala na biyu yake daidai. La, a haƙiƙa, wadda wannan shine makarantar Ahlul Bait alaihi wassalam, bisa haƙiƙa In kuna son gaskiya, kuna son daidai, to alaƙan da ke tsakanin bayi da Allah ta fiskacin aiki shine ba abun bai taƙaita ga Allah kaɗai ba, kawai ba, kaɗai ba, sannan kuma bai taƙaita ga bawa kaɗai ba. Ma'ana, ba zai yi ka ce Allah ne kaɗai yake gudanar da aiki, bawa daidai yake da cokali ko bairo ba, kawai ala ne, kawai ana amfani da shi ne wurin aiki, shi ne muhallin aikin kawai. Wannan ba daidai ba ne. Ba za kuma ka ce mutum shi kaɗai ne yake wannan aikin ba, ma'ana ba hannun Allah a ciki. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Don haka zai zama da cewa wani abu ne tsaka-tsakiya. Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na wanda ya halicci mutum, a matsayinsa na shi ne ya halicci mutum, ya halicci iko na mutum, yana da hannu a aikin mutum. Shi yasa ma in ya so mutum ya yi, in ya so ya bar shi ya aikata kenan zai aikata, in ya so ya hana shi zai hana shi. Amma ya halicci mutum ya ba shi zaɓin imma shakiran wa imma kafura, imma aljanna wa imma wuta. Don haka Allah ya halicci mutum, Allah ya ba wa mutum zaɓi, sannan Allah yana da iko akan aikin mutum. Sai ya ga dama ya faru, sai ya ga dama, in ya ga dama zai hana shi faruwa. Amma ya shiryar da mutum cewa ga daidai ka aikata, wannan kuma ba daidai ba ne kar ka aikata. Don haka mutum yana da zaɓi cikakke akan aikinsa da zai aikata, wannan kuma bai fidda shi daga cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da iko akan wannan aikin, yana da ta cewa akan wannan aikin, yana da daman yiwuwar da wannan aikin da kuma ƙin yiwuwansa. Wannan shine makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, wadda wannan bayani ne a taƙaice domin ya zama na cewa muna da sura ijmaliyya akan waɗannan makarantun da za mu yi magana akan su ɗaya bayan ɗaya tafsila. Don haka makaranta ta farko su ake kira da aljabariya, makaranta ta biyu su ake kira da almufawwida, makaranta ta uku su ne makarantan amrun baina amrayn,